Wani ne wai yake neman shawara na, wai shi faka-faka kuɗi yake nema, kuma yana so ya fara kasuwanci ne, shi ya za a yi, ya za a yi? Sai na ce to kayan kuɗi kake nema mai yawa, ka nemo abin da aka dinga sayarwa masu kuɗi. Eh, masu kuɗi. Wai a haba, ban gane masu kuɗi, ni ina na san masu kuɗi? Na ce riban da ba kuɗi kake nema ba? Eh. Kuma ba ka son matsala, sharp sharp kake so? Ya ce eh. Na ce ka sai nemo abin da aka sayarwa masu kuɗi, in abin da za ka sayar ɗin lallai na masu kuɗi ne, za su kawo kansu. Kun fahimce ni? To abin da nake so in nusantar da shi shine, in har kuɗi kake nema ba kuma ka son matsala, kuma irin faka-faka da sauri ɗin nan, to ka nemo product ko kuma abin da masu kuɗi suke siya. Nan da nan baka da matsala. Kawai abin da kake buƙata shine ka fahimtar da su suna da buƙatar wannan product ɗin naka, ko kuma in product ɗin naka mai muhimmanci ne, za su kawo kansu su siya wannan kayan. Kuma me, baka da matsalan bashi, baka da matsalan a mun booking a ajiye mun sai rana kaza zan yi payment, baka da matsalan je ka ka dawo, baka da matsalan ƙorafi da ƙananun magana, baka da matsalan ciniki mai yawa da sauransu. Amma in product ɗin da talaka ke sayarwa ne, to shine mafi yawan tambayan da nake nema da ake yawan mun: malam, bashi, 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 ya zan yi in magance bashi? A next video na zan yi bayani akan yadda za ka magance bashi. Harkar bashi wallahi yana kashe kasuwanci da yawa, amma kuma sai da shi, musamman in product ɗinka talakawa kake sayarwa, sai da shi. In baka ba da bashin, kayan ba za su tafi yadda ya kamata ba. Amma in kana so ka yi avoiding matsalar bashi, to ka dinga sayar da abubuwan da masu kuɗi ke siya. Eh, wani bidiyon zan bayani akan wasu irin product ne masu kuɗi suke siya. Wassalamu alaikum.